بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tattara mu a wannan wuri kuma daidai wannan lokaci da muke ci gaba da karatu mana tafsir kamar yadda muka saba a kowane lokaci makamancin wannan. Da izinin Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna yammacin Asabar 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Wannan shi dace da 8 ga watan 4 shekara ta 2023 a kalandar Turawa. Ba mu gushe ba, muna cikin Suratu Hud. A Suratu Hud ɗin nan jiya mun kwana kan aya ta 34, akan ta muka kwana, don haka za mu da sake maimaita ta da yake ba mu kai ƙarshen ta ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Ce wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum, nasiha ta ba za ta amfane ku ba idan na yi nuhin ma in muku nasiha. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin ya batar da ku ko ya halaka ku. Huwa rabbukum, Allah shine ubangijin ku, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ne za a mayar da ku. Am yaquluna iftara, wato shin ko suna cewa shi ya kirkire shi, ko kuma am yaquluna iftara, ba haka ba, suna cewa shi ya kirkire shi. Kulka ce da su in iftaraituhu, idan ni ne kirkire shi, fa alayya ijrami, To laifi na kirkiran wannan abu in jingina shiga Allah yana kaina. Wa ana bari'u mimma tujrimun, ni kuma na barranta daga abin da kuke aikatawa da laifi. Wato laifi na yana gare ni kenan, laifin kuma yana kan ku, laifi na ba zai shafe ku ba a yayin da laifin kuma ba zai shafe ni ba. Wa uhiya ila nuhin, ya ce to sai aka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, annahu, cewa yadda lamari yake, lan yu'mina min qaumika, san ba wani wanda zai imani a cikin mutanenka, illa man qad aman, sai wanda dama wato ya riga yayi imani. Waɗanda suka riga suka yi imani to su ne kadai za su yi imani a nan gaba, ba wani wanda zai sake imani a cikin mutanenka. Shine lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Saboda ka fala tabta'is, karkai bakin ciki ya kai Annabi Nuhu, bima kanu yaf'alun, ga abin da suka kasance suna aikatawa. Abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci da kayyatawa, wannan kada ya sa ka cikin damuwa da bakin ciki. Wasna il fulka, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi umarni ce kai jirgin ruwa. Wasna il fulka, kai jirgin ruwa, wato ka sassaka jirgin ruwa ko ka kera jirgin ruwa. Bi ayunina, wato akan idanunmu, wa wahayina, da kuma umarninmu. Wala tukhatibni fil ladina zalamu, Allah tabaraka wa ta'ala ce mashi kar kai wani wata magana dangane da waɗanda suka kafirta. Ko kada a je za a kama su da uba, ka zo ka fuskance ni da wata magana game da wanda ya kafirta saboda shafaka ko kusanci ko wani abu. Innahum mughraqun, lalle su wa'annan za a nutsar da su baki ɗaya, wato su abin nutsarwa ne. Saboda ka lokacin da hukuma ta zo, kar ka roƙe ni in tausaya ma wani daga cikinsu. To sai ce wa yasna'ul fulka, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu wato kenan sai ya ci gaba da aiki na yin jirage ko jirgi wanda Allah ya bashi umarni. Shine wa yasna'ul fulka, yana ta yin wannan jirgin da Allah umarce shi da yi. A lokacin da yake aikin, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi, a duk lokacin da wasu manyan mutane suka wuce a wurinsa na daga cikin mutanen shi, suka gan shi yana wannan aiki, sakhiru minhu, sai su riƙa masa izgili. In suka wuce suka ga yana aikin jirgin ruwa, sai su riƙa masa maganganu na izgili cewa ya aka yanzu kuma ya dawo da harkar jirgi. Qala, shi kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam a ɓangaren sa sai ya ce wa masu masa izgilin, in taskharu minna, idan kuka yi mana izgili yanzu, dan yanzu kuna ta mana izgili, kuna ganin abin da muke yi, kuna dariya, kuna izgili da mu, to fa inna naskharu minkum, mu ma za mu muku izgili kama taskharun, kamar da kuka yi mana izgili kuma wani lokacin da mu ma za mu muku izgili. Fa sawfa ta'lamuna man yatihi azabun, da sannu za ku san wanda azaba za ta zo masa, yukhzihi, wanda kuma azabar za ta walakanta shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma azaba wadda take ta dindindin za ta sauka akan shi. Za ku san wane ne wannan abun zai faru da shi. Wannan shine abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake gaya musu a matsayin mai da martani a lokacin da suke masa wannan izgili. Kuma da aka sani, ba mu gushe ba cikin wayannan jerin ayoyi da suke kissanta mana labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hud, a inda jiya muka kwana akan gabar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake labarta mana cewa mutanen na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam sun butulce, Sun kafirce kuma sun karyata shi. Wannan ya kai su ga har sun kai ga cewa Annabi Nuhu ya zo da azaba wanda yake musu alƙawarinta idan shi da gaskiya yake. To shi da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake gaya musu cewa shi ba shi ne yake zuwa da azaba ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne yake zuwa da azaba in ya ga dama. Kuma ku sani ku ba mutane kuke da ku gagari Ubangiji ba. To shine ayar da muka kwana kanta, yake cewa kuma wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum. Nasiha ta ba za ta amfane ku ba ko ma na nufi muku nasiha. Duk da nake ƙoƙarin in yi muku wa'azi, in shiryar da ku, in bayyana muku hakikanin gaskiya, in fayyace muku abin da yake ƙarya ne don ku nisance shi, to wannan ba zai amfane ku ba. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, idan Allah Tabaraka wa ta'ala a kaddara mansa da iradansa yana nufin ya hallaka ku ko ya batar da ku. Idan a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya kaddara, abin da nufin Allah, abin da irada ta, abin da kaddara shi shine yayi niyyar cewa ku ba za ku shirya ba, Allah ya rubuta muku bata, ko Allah ya kaddara dama zai hallaka ku. Idan wannan shine kaddara Ubangiji, shine iradar Ubangiji, to duk abin da na yi na wa'azi da nasiha ba zai amfane ku ba. Wannan shine abin da ya gaya musu. Sannan muka ce malamai suka ce kamar da Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah a tafsirinsa ya ambata cewa a cikin faɗansa in kana Allah yuridu an yughwiyakum, to akwai tabbatar da mas'ala ta aqida wadda nasi zai zama raddi ne ga masu aqidar i'tizal, to 'yan ƙungiyar mu'tazila da kuma 'yan qadariyya. 'Yan mu'tazila suna ƙoƙarin cewa dukkan abin da yake sharri ne ba a jingina shi ga Allah, saboda ka ba a cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hallaka wani ko ya batar da wani ko ya sa abu kaza na sharri ya samu ga wani, ba a cewa haka nan ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine aqidar da suka ginu a kanta. Su kuma ƴan qadariyya suna da cewa aslan babu wani abu sunansa kaddara, babu wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shata a matsayin alqada wal qadar, saboda ka abuwa tafiya kawai suke haka. To idan haka ne ba magana ka ce Allah ya yi nufin shi yadda wani ko ya nufin batar da wani ko ya nufin halaka wani, ko ba ku gani ba. Wannan ita ce aqidar su. Sannan aka samu wasu daga cikin tawa'if suka goyi bayan wannan matsala, wadda muka ce matsala ce da ta zama cewa ta ginu, matsala ce ko ce aƙida ce karkatacciya, da'awa ce da aka gina ta akan kuskure kuma sai ta haifar da bidiyoyi. To abin da ke faruwa dama duk wata karkatacciyar aƙida da wata da'awa ta bid'a, to waɗanda suka assasa ta ba su assasa ta akan tsuran bata, ko ku gani ba. Yanzu dan bid'a ba zai zakuwa ya kirkiri bid'a akan wato abin da yake zahirin shi barna ne ba, saboda ba wanda zai bi shi a wannan. Haka duk wanda zai kirkiri wata aqida karkatacce ya saka mutane, shi ma ba zai kira su akan abin da yake barna ne zahiran ba, don mutane musulmi ba za su bi shi akan wannan ba. Amma abin da suke yi shine akan samu wasu nusus ne hakan nan, sai a yi musu wani tawili ko ta fassara, ko a fahimce su ba yadda suke ba, sai a kama kiran mutane akan wannan kuskuren, sai mutane da dama su bi.
To abin da ya faru kenan a wannan matsala ta cewa ba a jingina ma Allah sharri, kamar yadda suke cewa ba a cewa Allah ya batar da wani ko Allah ya halaka wani, ko a zo ma gaba ɗaya ce abin da ya faru ga mutum Allah ne ya rubuta shi, Allah ne ya kaddara shi, Allah ne ya yi iradansa. Don haka suke cewa wanda zai sako ba a cewa Allah ne ya nufa, wanda ya aikata wata alfasha ba a cewa Allah ne ya kaddara wannan, wanda ya kafirta ba za a ce Allah ne ya kaddara kafircinsa ba, a shi dai abin shi kawai. Daga cikin abin da suke ta'allakewa gare shi shine faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Cewa duk abin da ya same ka wanda yake mai kyau ne, alkhairi ne, to daga Allah ne. Saboda ka kashi liya ka aikin ƙwarai, ka zama mai da'a, to wajen daga Allah ne. Amma wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka wanda yake mummuna ne, fa min nafsika, daga gurinka ne kai sanadin wannan. Ba a ƙarƙashin wannan nasi sai suka ce wanda kafirta ba za ka ce Allah ne kaddara kafirci suwa fa min nafsihi ne. Wanda ya aikata alfasha ba wai daga Allah ba ne, amma wa min nafsihi ne. Kun gane wannan? Saboda wanda ya bace shi ya bace, wanda ma dai kaza, duk abin da bai da kyau ba a jingina shi ga Allah ta'ala. Sannan suka zo da hadisi wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sashin addu'o'insa, kamar da Imam Muslim ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa wal khairu kulluhu fi yadayka wash sharru laysa ilayka. Yana cewa ya Ubangiji ta'ala, wal khairu kulluhu fi yadayka, alkhairi dukkaninsa yana hannunka ya Allah, naka ne, amma wa sharru laysa ilayka, sharri kuma bai kasance zuwa gare ka ba. Sai suka ce cikin wannan nasi ya nuna alkhairi daga Allah ne, amma wa sharru laysa ilayhi. Da nassin hadisi cewa annabi ya ce wa sharru laysa ilayka, saboda da kafirci da alfahsha da bacewa duk sharri ne. Don haka wa'annan duka ba a jingina su ga Allah. Ina fata kun gani. To amma yanzu kun ga nassin da ke gaban mu yana cewa in kana Allah yuridu an yughwiyakum, idan Allah yana nufin ya batar da ku. Wannan nassin shi yana tabbatar da cewa Allah yana nufin bacewa wasu mutane, Allah yana kaddara wasu mutane su bace, kuma Allah yana nufin ya halaka wasu mutane, Allah yana kaddara zai halaka wasu mutane. Kun gane wannan magana ko? Saboda shi yasa malamai suka ce wannan nassi raddi ne akan waccan fahimtar tasu. Sannan Allah ya ba mu labarin shedan kansa, shedan kansa. Allah ya ce shedan bayan abin da ya tabbata gare shi na korewa daga rahamar Allah, sai Allah ya ce sai shedan ya ce fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Yace ya Allah fa bima aghwaytani, a sanadiyan batar da ni da kai. Sai ce wa ya batar da shi? Na fa bima aghwaytani, da wa yake magana? Da Allah. Shi saboda dalilin Allah batar su wanda kai yi min, to ni kuma la aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan zauna musu su bayan naka tabarki kamar da ci, wato in tare yadda ba za su shirya ba tunda ka batar da ni. Abin nufi a wannan nasi shi ma shedan yana magana da Allah, ya nuna Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya batar da shi. Fa bima aghwaytani. A wani wurin cewa yayi rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Shi ya Ubangiji na, bima aghwaytani, saboda ka batar da ni ya Allah, la uzayyinanna lahum fil ardi, su kuma bayan nan naka wallahi sai na ƙawata musu abubuwa wanda ba su da kyau cikin ƙasa. Da ƙarshe wala ughwiyannahum ajma'in, ni ma sai na batar da su dukkaninsu.
Kaga shi ma wannan nassi yana gwada cewa shi da ya yi itirafi da cewa Allah ne batar da shi. Kun gane ko? Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala a wani wuri yake cewa walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida walakin yudhillu man yasha wa yahdi man yasha wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau sha Allahu, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ku al'umma gaba ɗaya, la ja'alakum ummatan wahida, to da sai sanya ku a matsayin al'umma guda ɗaya waɗanda suke akan addini ɗaya, babu kafiri babu mujrimi. Idan Allah ya ga dama da haka zai samu taki. To sai ce amma walakin, sai dai yadda lamarin yake, yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, kuma shi da wanda ya so. To kaga wannan nasi ya tabbatar da Allah yana batar da wanda ya so kuma shi da bi wanda ya so. Babu shakka bata sharri ce ko alkhairi ce? Ha, shari'a ita ce alkhairi mal. To gashi Allah ya ce walakin yudhillu man yasha, sai dai shi Allah yana ɓadda wanda ya so, wa yahdi man yasha, ya shirya da wanda ya so. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, kuma wallahi sai an tambaye ku game da duk abin da kuke aikatawa. Ashahid a wannan nasi Allah ya tabbatar da cewa da bata da shiryarwa duk a hannun shi suke, da abin da yake sharri ne da abin da yake alkhairi ne duk a hannun su suke. Yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Kaga wannan nasi duka yana gwada cewa maganar mutlakan ka ce wai ba a cewa Allah ya nufi wane da sharri ko abu kaza wanda ba shi da kyau, itlaqan ka ce ba a jingina ma Allah shi ba, haka abin yake ba, kamar da wacce aqida ta gina. Kun gane ko? To shi yasa malamai suka ce abin da wancan hadisi wanda zo cikin Sahih Muslim yake nufi na cewa wa sharru laysa ilayka, abin da yake nufi shine ba a jingina ma Allah Tabaraka wa ta'ala sharri ta'adduban. Wato kai in kana magana kai a ɓangaren kanka a matsayinka na bawa, to kar ka jingina ma Allah sharri saboda babu ladabi. Shi ake nufi shine wa sharru laysa ilayka. Ko kuma ka ce fadan Annabi sallallahu alaihi wasallama wa sharru laysa ilayka yana nufin la yutaqarrabu ilayhi bihi, ba a neman kusancin Allah ta hanyar sharri. Babu wata ibada da za ka yi ma Allah ta hanyar sharri. Aw la yas'adu ilayhi ta'ala, ko kuma sharrin babu yadda za a yi ɗaukaku ya je wurin Allah. Alkhairi da ibada ta ƙwarai ta take ɗaukaka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma sharri baya ɗagawa ya tafi wurin Allah. Wasu malamai suka ce ma'anar wa sharru laysa ilayka yana nufin cewa duk abin da yake sharri ne mahaf, abin da gaba ɗayansa tun farkonsa ƙarshensa cikinsa da wani sharri ne, to ba a jingina ma Allah shi. Shine wa sharru laysa ilayka. Amma aslan da alkhairi da sharri ta fuskar irada da kaddarawa duk daga Allah suke. Ina fatan gani. To wannan shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ishara da nassin Alqur'ani game da kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a babin ladabi, bai jingina abin da ke sharri ga Allah ta'ala ba. Yana faɗin wanda zai bauta ma, yana faɗin sifofin ubangijin da zai bauta ma shi Annabi Ibrahim. Shi allazi khalaqani fa huwa yahdini, wallazi yut'imuni wa yasqini, wa idha maridtu fa huwa yashfini. Sai yake cewa Allah da nake bauta ma shine allazi khalaqani, wanda ya halice ni, wa huwa yahdini, ko shi ke shaida ni. Kaga shiriya alkhairi ce, sai ce fa huwa yahdini, ya jingina shiriya gaba ga Allah ta'ala. Sai ce wallazi yut'imuni, wanda kuma shi yake ciyar da ni, saman mani abincin da nake ci. Kaga wannan alkhairi ne, sai ce Allah ne yake wannan, wallazi yut'imuni wa yasqin, kuma shi yake shayar da ni abin da nake sha, saman mani da abin da nake sha. Kaga alkhairi ne, duk sai jingina shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma dai kai ga abin da yake ba shi da kyawu, Sai bai jingina shi ga Allah ba. Sai ce wa idza maridtu, wa idza maridtu, idan na yi rashin lafiya. Ibarak uslubin ta kamata ya ce wa idza amradani, ko idan ya sama ni cuta, ko ba gani ba, to shi yake warkar da ni. Amma bai ce Allah in Allah ya sami shi cuta ba, sai ce wa idza maridtu, wato ce ni in na rashin lafiya. Matsalar da ta shafi cuta ko rashin lafiya da yake abu ne wanda ba shi da kyawu, bai ce in Allah ya sa masa shi ba. Wanda saboda ladabi ga Allah ta'ala ya ce wai za maritu, sai ce fa huwa yashfini, shafa waraka shi kuma alkhairi ne, sai ce Allah ga warkar da shi. Wannan shine ma'anar wa sharru laysa ilayhi. Kun gani ko sharru laysa ilayka. Haka cikin suratul jinni Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin waɗannan aljannun da suka musulunta a hannun annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka je suna yi ma mutanen su da'awa. Daga cikin abin da suke faɗi, Allah ya kaito abin da suke faɗa cikin suratul jinni, suke cewa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce wa anna la nadari, muka ba mu sani ba, asharrun urida biman fil ardi, shi sharri ne ake nufi da waɗanda suke cikin ƙasa? Asharrun urida biman fil ardi. Yanzu kun ga da aka mace sharri sai aka ce urida biman fil ardi, ake nufi da waɗanda suke cikin ƙasa, ba a jingina abin gaba ga Allah ba. Amma da aka zo ga abin da ke alkhairi ne, shine ar-rushd ko ar-rashad. Kun gane ko? To sai ce am arada bihim rabbuhum, sai jingina rashad din gaba, am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangiji su yana nufin shiriya ne gare su. Ina fatan gani. Da aka zo ga matsalar sharri sai aka ce urida biman fil ardi, ba a jingina abin ga Allah ba. Amma da aka zo aka abin da ke alkhairi ne rashad, sai ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangiji su yana nufin shiriya ne da su. To irin wannan magana da ke zakkuwa daga bayi zuwa ga Allah ta'ala a babin girmama Allah da ladabi gare shi, shine ma'anar wa sharru laysa ilayka. Amma baya nufin cewa wa sharru laysa ilayka Allah ba shi da kaddara, Allah ba shi da irada dangane da waɗansu abubuwan da za a sha maka cewa ce Allah baya nufin kaza, baya nufin kaza, ko kuma Allah bai kaddara kaza ba. Kun gane ko? To wannan shine saboda ka dukkan abin da ka gani a duniya na halittu da abin da ke gudana, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halice su. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah shi ya samar da su da iradansa da nufinsa da kaddara masa, sawa'a wayannan abubuwan alkhairi ne ko sharri. Kun gane ko? Sai dai malamai suka ce abin da ke faruwa cikin wayannan abubuwan da Allah ya samar ya halitta da wayanda suke gudana ƙarƙashin ayyukan bayi, daga cikinsu akwai wayanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kaddara su, ya nufe su kaunan wa shar'an, wato shi ya kaddara faruwarsu da gudanarsu kuma suka dace da yadda yake buƙata a shari'ance. Kaga wanda gaba su ne abubuwa masu kyau, ko ku gani ba? Da kun ga a halicci mutane a matsayin musulmi su yi da'a ga Allah, zama masu sallah, masu ibada, masu tauhidi, masu kaza. Kaga wannan duka nufin Allah ne, kaddar ubangiji ne. Kuma da wannan kaddar tashi kuma sai ta dace da shari'arsa, shine Allah ya nufe su wato qaddaran wa kaunan, ko iradatan wa kaunan. Ina fatan gani, wato iradatan wa ce in ce kaunan wa shar'an. Allah ya nufi kasantuwansu, kazalika ya nufi wato su gudana haka su dace da shari'a ta sa. Sannan daga cikin abubuwan da suke gudana ko Allah ya samar, akwai waɗanda suke Allah ya nufi gudana su da faruwansu, ya yi iradarsu kaunan la qadara, wato la shar'an, ya nufi faruwansu kaunan la shar'an. Haka Allah ya kaddar su faru, amma ba su dace da shari'a sa ba, ba su dace da shari'a sa ba.
Saboda ka irin wa'annan suna faruwa sai ka ce Allah ya kaddara su, ba su dace da shari'a su ba. Saboda ka kasanto Allah ya kaddara su ba shi ke gwada kuma Allah yana son su ba. Ko ba gani ba? Yawa, saboda ka dukkan alfawahish da ma'asi da wasu abubuwa da suke gudana wanda ba su da suke gudana wanda suke ba su da kyau, Allah shi ya kaddara faruwar su gaskiya kuma da iradansa, amma ya kaddara su ne ƙauna kawai la shar'an. Ina fata kuma wace wannan. To wannan shine abin da malamai suka fayyace sosai a cikin wannan mas'ala, wanda Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah a cikin Majmu'ul Fatawa yayi magana akan wannan matsala ta maganar jingina abin da yake sharri ne ga Allah ko akasin haka. Yana magana akan wancan hadisi na wa sharru laysa ilayka. A Majmu'ul Fatawa mujalladi na 10 sai yake cewa fa innahu la yakhluqu sharran mahdan. Ce da lamarin yake, shi Allah madaukakin sarki baya halatta abin da ke sharri ne tsantsan sa. Ci ga wani abu gaba ɗayansa, farkonsa da ƙarshensa, cikinsa da bayansa, duk sharri ne. Yace Allah bai taɓa halittar wannan abu ba. Kun gani? Yace bal kullu ma yakhluquhu fa fihi hikma. Duk abin da kaga Allah ya halitta, duk yadda ka gan shi malam, ya ce to cikin shi akwai hikima. Fa huwa bi'tibariha khairun. Ce to shi wannan abin la'akari da hikimar da ta sa Allah ya halicce shi, ko da kaga akwai sharri tare da shi, to hikimar da ta sa Allah ya halicce shi, lura da ita zai sa ka ce tattare da shi kuma ba a rasa mishi alkhairi. Amma ka ce ga abin da yake sharri ne tsantsa, Sheikh al-Islam bin Taymiyyah ya ce Allah bai halicci wannan ba. Yace walakin kad yakunu fihi sharrun li ba'd an-nas. Shi Allah tabaaraka wa ta'ala ta yi ga halicci wani abu wanda cikin sa akwai sharri ga mutane. Saboda ka ta wannan ɓangare fa huwa sharrun juz'i, sharrin da yake ɗauke da shi sharri ne juz'i idafi, ba dukkanin sa ne yake sharri. Yace amma sharrun kulliyun, ce ga wani abu sharri ne gaba ɗayansa, aw sharrun mutlaq, ko sharri mutlaq gaba ɗaya, farrabbu munazzahun anhu, shi Allah ta'ala abin tsarkakewa ne daga wannan. Allah baya halittan abin da yake sharri ne mutlaq ko sharrun ne kulluhu, shi Allah abin tsarkakewa ne ga wannan. Yace wa hadha huwa sharru alladhi, shi wannan shine sharri irin wanda laysa ilayhi, wa hadha huwa sharru alladhi laysa ilayhi, shi irin wannan sharri shine wanda ba a jingina shi ga Allah. Shi ga wani abu wanda ke gaba ɗayansa mutlaqan sharri ne, to irin wannan ba a jingina shi ga Allah, kuma Allah ba bai taba samar da shi ba. To wannan shine, wallahu ta'ala alam. Muna fatan da abin da muka yi bisa ga sawaba, Allah amfani mu da shi, ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya fi mana, ya shafe shi cikin zukatan mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.